Mai albarka. Ku tsaya ku ji abubuwan da Adam A. Zango ya fito ya magantu yake cewa ya yi da ya sanin sakin wannan matar tasa. Bisa yadda ya duba ya auna ya tabbatar da bai taɓa auren macen da take nuna masa so da ƙauna ƙarara ba irin wannan yarinyar. Adam A. Zango ya fito ya magantu kuma ya nuna damuwarsa bisa yadda ya sake ta, ya ce bai sani ba, amma abubuwan da ya sa ya sake ta, ku tsaya ku ji abubuwan da ya sa Adam A. Zango ya fito ya faɗi wannan kalmar game ga sakin wannan matar tasa da ya yi. Wasu suna kallon kamar abin ina iya faruwa ga kowa, kuma wasu kuma suna ganin kamar ajalinsa ne aure saki. Amma tun tabbatar da gaskiya, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Daga farkon bidiyon zuwa ƙarshen sa ku ji yadda gizo ke saƙar tasa. To mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ga dalilan da Adam A. Zango isa ya saki wannan matar, kuma bayan ya sake ta ya mata saki uku, santa kuma ya ƙara shiga cikin zuciyarsa. Kaga kuma saki uku babu dama komai, ma'ana ba za ta ƙara koma gidanka ba, dole sai wani nan ya aura ya sake ta kake da ikon dawo da ita gidanka na asali. Adam A. Zango ya fito ya yi wa duniya bayani dalla-dalla. Kalli jerin jaruman da Adam A. Zango ya aura ya sake su, amma kuma kowacce da bayaninta kuma da dalilin da ya sa Adam A. Zango ya sake ta. Adam A. Zango ba komai ne ya sa ya fito ya fara wallafar da bidiyo da bayanai ba a wannan lokacin ba, bisa yadda mutane suke kallon sa da aibu ko kuma suke kallon sa da wani mugun nufi a cikin zuciyarsa. Wannan dalilin ne ya sa ya fito yake wa duniya bayani kuma yake wa al'ummar duniya bayani su tabbatar da mutuwar auren da ake cewa da sakin aure to fa ba daga shi ba ne. In ɓera da sata, daddawa ma da wari, in ji Bahaushe, ma'ana an da laifinsa su sun fi shi laifi. Dalilin da isa ya fito yake so ya wanke kansa a idon duniya saboda ana ɓata masa suna, ana cewa baya iya zama da mace kuma iya da saki, iya da aure saki. Abin da ya sa ya saki Jamila wato Baba Haidar, ya fuskanci wasu abubuwa da suke faruwa a tsakanin ta da tsohon wani saurayinta bisa yadda take son shi kuma yake son ta. Hakan ne isa yake ganin suna waya jifa-jifa, amma idan ya tambaye ta da wa take waya, ku tsaya ku ji abubuwan da take faɗa masa wani nan kama da rainin hankali. Wani sa'in ma sai suna bacci da daddare yake faɗa shi Adam A. Zango, sai ya dinga jin muryar namiji a cikin wayarta sama-sama. Amma idan ya tambaye ta da wa take waya, idan ya farka ya tambaye ta waye, sai ta ce masa ƙawarta ce. Sai yake ce mata ƙawarki kuma wajen ƙarfe 1 ku dinga yin waya har ki dinga cewa a ina za ku haɗu gobe da safe. Sai take cewa eh, ai ƙawarta ce wacce suke zuwa school tare da ita. Wannan dalilin ne yasa Adam A. Zango ya ce to tunda an yi haka zargi yake yi gaskiya, bai ɓoye mata ba, yake faɗa mata shi gaskiya yana zargin ta. Amma makarantar nan ta haƙura da ita gabaki ɗayanta dalilin zuwa tunda abun da take da shi ta samu. Ilimin nan daidai gwargwado Ubangiji ya hore mata. Take yanke Jamila ta nuna ita fa gaskiya wannan abun da Adam A. Zango yake faɗa kuma yake shirin yankewa, take nuna masa fa gaskiya ba zai yiwu ba saboda don me ilimin ta ya fara nisa kuma ya dakatar da ita. Sai ya ce tabbas ya san ilimin ta nisa kuma ya fara nisa, amma tun da shi yana ƙarƙashin tana ƙarƙashin ikonsa dole ta bi maganarsa indai tana so su zauna lami lafiya. Abinka da auren ya ƙaddarci sai ya mutu, kuma ta ce ai sam sam ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba, wannan zance yake ma wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, in ji Jamila kenan, mahaifiyar Haidar kenan. Hakan ne isa Adam A. Zango ya ce mata in dai ta sake ta fita ba da saninsa ba to fa a bakin aurenta. Wannan dalilin ne isa Jamila, saboda sun yi agreement da tsohon saurayinta, ta ƙi jin maganar tsohon mijinta wato ko Adam A. Zango, ta tafi sha'anin gabanta. Hakan ke da wuya ta fita, shi kuma sai gashi ya dawo baya nan. Ya tambaye ta daga ina, sai take ce masa ai suna da lecture ne shi isa ba ta faɗa masa ba. To a lokacin ma har ya yarda, amma katsam da hakan sai gashi ya kira ta a waya, sai ce ta ɗaga a gabansa ya ji me zai faɗa. Buɗar bakin tsohon saurayinta sai ke cewa gaskiya Jamila yau an yi abun da ya dace kuma mun yi rayuwa mai daɗi. Ka ji abin da ta fito ta faɗa kenan. Abin da ya fito ya faɗa kenan kuma a gaban Adam A. Zango aka faɗa. Wannan ne dalilin da ya sa auren Jamila ya mutu, ba komai ba a gun Zango.